Alhamdulillah, wannan sura waɗannan malamai suka yi mana bayani. Sura ta farko na cinikin bashi da bashi wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta ita ce surar ka jinkirta mun in ƙara maka. Sura ta biyu suka ce yana daga cikin cinikin bashi da bashi wanda Ubangiji subhanahu wata'ala haramta shine cinikin kuɗi da ake bi bashi zuwa wani jinsi. Suka ce wannan ciniki haramtacce ne saboda canji in ya zamanto kuɗi jinsi ɗaya ne yana da sharuɗai guda biyu, at-tamathul wa taqabut, sai kuɗi yayi daidai da daidai, sannan kuma a samu hannu da hannu. In za a canza naira zuwa naira dole ya zamo daidai da daidai, naira 10 naira 10, naira 20 naira 20. Ciniki irin wanda ake yi na sabon kuɗi da tsoho, wannan cinikin haramtacce ne, kuma tsinuwar Ubangiji subhanahu wata'ala da yayi akan riba tana iya hawa, tana iya shiga cikin wannan ciniki. Kamar da manzon Allah sallallahu wa sallam alaihi ya faɗa, yace Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsine wa riba, ya tsine mai cin riba, ya tsine wanda yake shaidawa, ya kuma tsinewa wanda yake rubutawa. Naka baya halatta irin canjin da ake na sabon kuɗi zuwa tsohon kuɗi, wannan canji ne haramtacce in ya zamanto akwai bambanci. Amma in ya zamo daidai da daidai ne, wannan babu laifi saboda wata haja da ake buƙata, amma sharaɗi shi ma ya zamo yadan biyadin, hannu da hannu. Kada ka bada kuɗinka a ce sai gobe za a baka, a'a, in dai canji ne ka bayar a baka. In ya zamo kuɗi jinsi daban-daban, wato naira zuwa dala, wato wannan shine gurin da ya kamata mu tsaya mu dan ƙara bayani akai. Wato naira zuwa dala ko naira zuwa euro, wannan ciniki da yawa daga cikin mutanenmu musamman al'umma na Hausawa suna yi. Wasu mutane da suka ɗauki wannan matsayin sana'a da ake kiransu 'yan canji. Wannan yanayi na canjin naira zuwa dala yana halatta a shari'ar musulunci da sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shine at-taqabut, wato in dai an samu bambanci naira zuwa dala, dala zuwa naira, ko euro zuwa naira, wato wannan babu bambanci, babu laifi idan an samu saɓani. Wato kamar da na faɗa, naira dala ɗaya a siye ta naira 360, wannan ya halatta a shari'ar musulunci. Amma sharaɗin wannan canji shine at-taqabut, wato hannu da hannu. Barin wannan sharaɗi yana sa da yawa daga cikin mutane a cikin rikici, yana kuma iya lalata wannan hulɗa, wani abu na haramci ya shiga ciki. Sannan shi kansa ɗan canji, samun lafiyarsa, zaman lafiyarsa, karewar dukiyarsa shine a yi canjin hannu da hannu, wato ka bani nawa in baka naka. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta shar'anta, kuma in an tsaya an dage a kansa za a ga daidai. Idan kuma aka bar shi aka aje shi guri ɗaya, shine ake samun ɓanna take shigowa, ake samun asara tana shigowa. Ɗan uwa, ɗan uwana da kake yin sana'a ta canji, ka yi ƙoƙari canjinka ya zamo yadan biyadin, canjinka ya zamo hannu da hannu. Sau da yawa abin da ke bawa mai canji wahala shine bayan ya riga ya saba da abokin cinikinsa, abokin canjinsa, misali abokin cinikinsa yana kawo masa dala ya siya, sun daɗe suna yin mu'amala, sai wata rana ya kira shi a waya misali, ya ce masa ina buƙatar kuɗi naira kaza, amma sai lokaci kaza zan baka dala. To irin wannan hulɗa a yi ta a haka baya halatta a shari'ar musulunci, saboda hulɗar ta zama bashi ya shiga. Canji kuma manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yana cewa az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati, zinare da zinare, azurfa da azurfa, yadan biyadin, hannu da hannu, daidai da daidai, mathalan bi mathalin, daidai da daidai. A duk hadisan da suka zo suka yi magana akan canji kuɗi, Ko jinsi daidai da daidai, ko wani jinsin zuwa wani jinsin, sun shar'anta cewa a yi shi yadan biyadin. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa az-zahabu bil-dhahabi wal fiddati mathalan bi mathalan yadan biyadin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ruwayar sai ya ce fa idha ikhtalafat al-ajnas, idan an samu bambancin jinsi, wato naira zuwa dala, dala zuwa naira, zuwa riyal zuwa euro, sai ya ce fa bi'u haythu shi'tum, ku siyar yadda ku ga dama, yadda farashin kasuwa yake. Amma idza kana yadan biyadin, in ya zamo hannu da hannu. Da haka sharaɗin hannu da hannu yana da ƙarfi a hadisan da suka zo suka nuna halacci na canji. Ɗan uwa ɗan kasuwa, maimakon ka yi hulɗa ta canji da kwastoman ka bashi, akwai mafita da nake ganin za ta zame mana mu 'yan kasuwa mafita maimakon yin sana'ar canji bashi. Shine a lokacin da abokin hulɗarka ya nemi ka bashi kuɗi naira, dala sai lokaci kaza, to sai ka gaya masa cewa shari'ar musulunci ta hana yin canji bashi. Idan ma ba musulmi ba ne, sai ka san usulubin da za ka gaya masa. Maimakon ka bashi naira, dala sai daga baya, a'a, sai ka ce to bari in ranta maka naira, nawa kake so a naira? Ina son naira kaza, misali ina son naira miliyan 1, to gashi na baka naira miliyan 1, duk ranar da ka samu dala ka zo mi canji a farashin wannan ranar. Wato kai sai ka ranta masa naira miliyan 1, ka rubuta na ranta wa kwastoma na wane naira miliyan 1 a naira kenan. Ranar da ya kawo maka dala sai ka karɓi dala, sai ka karɓi dala, ku yi canji a farashin wannan ranar da ya kawo maka kuɗin. Ku yi canji a kan farashin wannan ranar da ya kawo maka kuɗin. Wato a nan gurin kaga an samu yadin biyadin. Yadin biyadin naka dama yana hannunsa a matsayin bashi, amma yau da ya kawo maka nasa, to a lokacin sai ku yi canji da farashin wannan ranar da ya kawo kuɗin, ba farashin ranar da karanta masa wannan kuɗi ba. Na haka wannan shine mafita akan yin canji bashi. Idan kuma ya zamanto cewa misali dala yake so karanta masa, sai daga baya zai biya ka naira, to sai ka bashi dala, ka ce to gashi na ranta maka dala 1,000 misali, radda ka samu kuɗi sai ka zo, a radda ya samu kuɗi a naira sai ya zo sai ya biya ka kuɗin dala 1,000 da farashin wannan ranar da ya kawo kuɗin, ba da farashin ranar da ka bashi ba. Don haka maimakon a yi canji bashi, sai ya zamo kuɗi karanta masa ranar da ya dawo maka da kuɗinka, to a ranar sai a yi canji. Wannan shine mafita da zai zame mana mun kaucewa abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haramta a cikin wannan mu'amala ta canji. Canji yana da hatsarin gaske. Babu wata sana'a da take kusa da riba kamar canji. Kai da yawa daga cikin malamanmu na soro suna ganin ma gaba ɗaya ma canji ba shi ne, ba sa bambancewa, gaba ɗaya canji ma haramun ne. Ba sa bambancewa tsakanin canji na kuɗi jinsi ɗaya da kuma canji na kuɗi jinsi daban-daban. Irin sana'ar da Hausawa suke yi na canji na kuɗi jinsi ɗaya, wannan sana'ar haramtacciya ce, riba ce. Ko abinci kada ka ci a abincin mai a gidan mai irin wannan sana'a. Amma irin canjin da ake yin kuɗi jinsi daban-daban, naira zuwa dala zuwa euro zuwa riyal, wannan sana'ar halattacciya ce in mutum ya tsaya ya tsarkake, amma tana da hatsari. Hatsarinta kuwa shine babu wata sana'a da ta kusa da riba kamar ta. Na haka wajibi ne wanda ya ɗauki canji a matsayin sana'a ya tsaya ya nemi ilimi na shari'ar musulunci, ilimin kasuwanci wanda zai bambance masa da abin da yake na riba da abin da yake ba na riba ba, wanda zai bambance masa da abin da yake halaliya ne da abin da yake haramiya ne, musamman a irin wannan lokaci da mafi yawan mu'amalar da masu canji suke yi Suna mu'amala ne da bankuna da suke yin ta'amuli da riba. Shi yasa aka tambayi Imam Malik rahimahullahu ta'ala, aka ce masa, za ka sha ruwa a gidan ɗan canji? Ya ce ba zan sha ruwa a gidan ɗan canji ba, domin galibi daga cikin dukiyar su riba ce. Wannan in ya zamanto cewa ɗan canji bai san abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta a cikin mu'amalarsa, bai san abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta a ciki ba, na haka zai shiga ciki ya tafa fakan, baya bambancewa tsakanin riba da abin da yake riba, saɓanin sauran sana'o'i wanda suke suna da nisa da riba, in dai mutum ba bashi ya bayar ba aka bashi kuɗin ruwa. Amma canji yana da alaƙa sosai kusa da kusa da riba. Bambancewa abin da yake halattacce da abin da yake haramtacce sai mutum yana da ilimi, sai mutum ya san hadisan da manzon Allah sallallahu wa salamu alaihi yayi magana akan mu'amala ta canji, kuma ya koma ya tambayi malamai sun bambance masa tsakanin abin da yake haramun da kuma abin da yake halal a ciki. Bayan nan dole mai wannan sana'a sai ya ƙara da tambayar malamai akan duk wata sabuwar mu'amala da ta fito take yi masa kama da riba, don in ba haka ba zai zamo yana yaki halal yaki haram, baya bambancewa tsakanin abin da yake halal da kuma abin da yake haramu, sai ka gan shi yana tsalle a guri ɗaya. Shi yasa in ka ɗauki ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da yake tireda, da yake da ɗan ƙaramin jari, sai ka ga ya daɗe yana cin abinci a cikin wannan jarin nasa, ya sai mota a ciki, ya sai gida a ciki, ya sai filaye, ya mallaki abubuwa da yawa. A gefe ɗaya kuma sai ka samu mai sana'ar canji ya samu irin jarin da wancan ɗan kasuwar yake ya cinye shi rana ɗaya, sannan kuma ya dawo wancan ɗan kasuwar ya fi shi rufin asiri. Saboda me? Saboda shi cikin abin da yake samu baya kiyayewa haddin Allah a ciki, kuma shi sana'arsa tana kusa da riba, kuma baya bambancewa abin da yake halal da abin da yake haramu. Shi ko wancan ɗan tireda sana'arsa tana da nisa da riba in ba shi ne ya kai kansa gurinta ba. Don haka ‘yan uwa masu sana'a ta canji, sai a miƙe a nemi ilimi na bambancewa abin da yake halal da bambancewa da abin da yake haramun. Ina ganin kamar lokaci yana waiwaye shirin kasuwanci a musulunci. Shirin kasuwanci a musulunci zai dasa aya a nan, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya raya mu da ranmu da kuma lafiyar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana, kasuwa akai miki dole, musulunci ya karantar da mu tsarin kasuwanci, ba rantsuwa ba tauye mudu, mai godiya gun alwajud.